Allah ya ce tekuna biyun nan, Allah ya ce ba da su daidaita ba. Hadha azbun furatun, wannan na da daɗi, ruwansa na da garɗi, sa'igun sharabuhu, kuma in za a haɗiya da daɗi. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma tekun Allah ya ce ruwansa na da zartsi, sannan baya iya shawuwa. Wa'annan tekuna ruwa guda biyu ɗaya suke? Allah ya ce ba ɗaya suke ba. Sirrin shine a nuna maka inda Allah ya ga dama da mai zartsin aka yi a bayan ƙasa, to a ina za ka samu ruwan da za ka sha? Allah ya ce wa ma yastawil baharan, Allah ya ce tekuna biyun nan ba za su daidaita ba. Hadha azbun furatun, wannan na da daɗi, na da daɗin haɗiya, na da daɗi, na da garɗi, sa'igun sharabuhu, kuma in za a haɗiye shi da daɗi ake kwankwada. Wa hadha milhun ujaj, wannan tekun shi kuma na da zartsi, Allah ya ce baya iya shawuwa. Jama'a mun fahimta? Ko a rijiyoyi akan tona rijiya haka a samu haka. Wata rijiyar ruwanta ka gan shi kamar ruwan famfo, wata kuma ruwan da zartsi baya iya shawuwa. Shi yasa a wurare da yawa Allah ya mana magana akan ruwa. A fara'aitumul ma'a allazi tashrabun?
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Ci gaba.
أفرأيتم النار التي تورون؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Allah ya ce a fara'aitumul ma'a allazi tashrabun? Allah ya ce ku bar labari game da ruwan da kuke sha. Ruwa da kuke sha. Allah ya ce ku bar labari. Ruwan da ake sha, malam, inda gwamnati ne take kaiwa har ƙauyuka, wani ƙauyen fada har yanzu ba su fara shan ruwa ba. Aba malam, yanzu don Allah malam, ya kamata mutane su yi wasa da Allah? Ya kamata su yi wasa da addinin Allah? Allah ya ce a fara'aitumul ma'a allazi tashrabun? Allah ya ce ku bani labari ruwan da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni, ku ne kuke saukar da shi daga girgije, am nahnul munzilun? Allah ce ko mu muke saukarwa. Launa sha'u, Allah ya ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya duk ruwan da za a yi mai tsananin zartsi, falaula tashkurun. Allah ce to tunda muna saukar muku da mai daɗi, Allah ce me yasa ba da ku mana godiya ba? Jama'a mun fahimta? Ka kalli yadda in ka ji kishi ka samu ruwa ka sha, sai ka ji natsuwa ta sauko maka. Wannan ruwan inda ba shi ya za ka yi? Kuma wannan ruwan inda yadda muke zuwa gidan mai mu yi layi mu sayi fetur, haka ake zuwa gidan mai a sayo ruwa. Malam, da za ka iya wanki? Da za ka iya wanka? Na sha ma kaɗai da ya buwaye ka. Amma ka dubi girman amfanin ruwa, kasan dai amfanin ruwa ya ninka amfanin fetur ninkin ba ninki, amma da yake Allah yana son mu da rahama sai ruwan ya fi fetur ɗin araha. Kai yanzu akwai wadda ya isa ya je ya yi kiwo a ce kuma ruwan a gidan mai za a je a sha a bawa dabbobi? Zai fita? Allah ya ce ku bani labari. Launa sha'u, Allah ya ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya ruwan da kuke amfani da shi ya zama mai zartsi, falaula tashkurun. Allah ce to don me yasa ba za ku dinga mun godiya akan wannan ni'ima da na muku ba? Abin godiya ne ko ba abin godiya ba ne? Abin godiya ne. Malam, in kana bin ni'imomin Allah da ya ni'imtar da kai su, wallahi ka san ko ba kowa za ka rayu. Kuma ko ba kowa wallahi komai zai tafi daidai. In ka samu Allah ka samu komai, in ka rasa Allah ka rasa komai.
Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allah ya ce qul ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, idan kuka wayi gari ruwan da yake ƙasa duka ya kafe, in an tona rijiya ba ruwa, bohol ba ruwa, kogi ba ruwa, kuma ba ruwan sama. Faman ya atikum bima'in ma'in. Allah ya ce ku gaya mun wadda za ku je gunsa ya kawo muku ruwa mai gudana wadda za ku yi amfani da shi, akwai shi? Idan damina ta zo aka samu fari, ruwa ya ɗauke, amfani na neman lalacewa, ɗunguma za mu yi mu tafi wajen kwamishinan ruwa? Abin ya fi ƙarfinsa. Allah ya ce to gunwa za ku je in ba ni ba? Yanzu malam, waɗannan dalilai da Allah ke bayarwa, kai bai kamata ka waye ka san kawai Allah shine abin riƙewa ba? Duk wani dalili na rayuwarka da ingantar rayuwarka, wallahi za ka ga Allah bai bar hannun wani a ciki ba. Shi yake gudanar da kai, shi yake gudanar da kai, shi yake renonka, shi ya rayar da kai, shi yake wadata ka, shi yake tsare lafiyarka, shi yake baka duk abin da rayuwarka take buƙata. Ka duba wannan oxygen da muke amfani da shi muke sheka. A ce maka shi ma daga Abuja ake kasa na kowane jiha, in an zo a karkasa kowa a gida-gida a bashi nashi, da mutum ɗaya ne zai kwashe na gari gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, mutum ɗaya ne zai sace naku. Ai kun san da numfashi, wannan iskan da ake sheƙa, ita ma idan da kasafinta ake, da su sace ta sama da yadda suke satan kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? To amma mutum na ganinka kana cikin talaucinka sai ya mutu ya barka, saboda ba yadda za a yi saci kwanakinka. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu akwai wadda zai maka wani abu koma bayan Allah? Babu. Malam, ka gane irin waɗannan ayoyi da saƙon da suke ɗauke da shi, zaka ji zuciyarka ta sake, zaka ji Allah ya ishe ka, zaka ji Allah ya ishe ka. Allah ya ce wa haza milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahaman tariyan. Allah ya ce kuma dukkan su biyu waɗannan tekuna, da mai daɗin da mai zartsin, ta'kuluna lahaman tariya, Allah ce kuna kama sabon nama a ciki ku ci ku yi amfani da shi. Me kenan? Eh, Allah ya ce ba bushashe ba ne, sabo ne shi. Eh, ba a fridge aka sa shi ba. Eh, Allah ya ce ta'kuluna lahaman tariyan. Ka dubi yadda Allah ya tsara abubuwa. Eh, ruwan teku zaka ji shi da zartsi, ruwan gishiri ne. Ruwan kogi zaka ji shi da daɗi, ruwan ƙorama shi kuma ya fi shi daɗi, ruwan sama shi kuma ya fi shi daɗi. Har yanzu yadda aka ci gaba a duniya a harkar technology, kasan har yanzu da ruwan Allah ake aiki. Haka ne,